Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Wata rana Abidatul Auliya na zaune a cikin turakarta bisa ƙasaitacciyar kujera, ta tafka uban tagumi. A wani lokaci dare ya tsala kuma duhu ɗunɗum, babu abin da kunne ke ji face haushin karnuka da kukan gyare. Abidatul Auliya na cikin wannan hali ne kwatsam, ba zato ba tsammani, sai wani kyakkyawan tsuntsu ya bayyana a gare ta a cikin iska yana mai ƙura mata idanu. Kura ta yi arba da tsuntsun. Take ta dawo cikin hayyacinta daga duniyar tunanin da ta shiga, zuciyarta cike da matuƙar mamaki da al'ajabi. Bisa mamaki sai Abidatul Auliya ta ci tsuntsun ya bushe da dariya tamkar ya kasance bil'adama. Sannan daga bisani ya fara magana cikin murya mai ɗan karan daɗi tamkar ana busa sarewa. Yana mai cewa, "Barka da warhaka, ya sarauniyar kyawawan duniya Abidatul Auliya bintu Shabwas. Ya ke wannan sarauniya mai daraja, na san cewa a halin yanzu zuciyarki cike take da matuƙar mamakin yadda aka yi nake magana alhalin na kasance tsuntsu ba bil'adama ba. Tabbas ni bil'adama ne kamar ki, sai dai na ɓoye miki siffa ne saboda waɗansu muhimman dalilai. Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa ba komai ne ya kawo ni gare ki ba sai domin na taimaka miki wajen samun maganin lalurar da ta addabe ki a tsagen jikinki na hagu tsawon shekaru masu yawa." Kwarji wannan batu sai Abidatul Auliya ta dubi tsuntsun cike da mamaki ta ce, "Ka ce mini kai bil adama ne, to shin wane ne kai? Kuma menene ribar ka idan ka taimake ni na samu maganin lalura ta?" Kwarjin wannan tambayoyi sai tsuntsun ya ajiye zuciya, sannan ya gyara murya ya ce, "Habarin ke daɗe, me kike ci ne na baka na zuba? Ai a cikin bayanin da zan yi miki za ki ji dukkan amsar tambayoyinki, amma tun da kina buƙatar su, bari na fara sanar da ke. Da farko sunana Shubairu Ibn Mauzur, mahaifina mashahurin boka ne da ya shuhura a yankin nahiyar Larabawa. Duk cikin 'ya'yan mahaifinmu ni ne kaɗai na gaje shi tun ban fi shekara 15 ba da rasuwarsa ba. Game da amsar tambayarki ta biyu kuwa, za ki ji amsarta a cikin bayanin da zan yi miki. Binciken da na gudanar bisa halar tsafina ya tabbatar mini da cewar tun mahaifinki yana raye ya ziyarci bokaye da dama domin samun maganin lalurarki, amma abu ya ci tura. Ya ke wannan sarauniya mai daraja, ki sani cewa har abada ba za ki taɓa warkewa ba daga wannan lalura ba face kin sha wani tsumin tsafi da ke ajiye a cikin wata salka a fadar sarkin bokayen duniya. Bincike ya ƙara tabbatar min da cewa babu wani maluki da ya isa ya je fadar sarkin bokaye ya ɗauko tsumin tsafin face wani tsabibi kuma takadarin jarumi da ake wa laƙabi da sarkin sadaukai Hubairu. Hubairu wani irin mutum ne da yake rayuwa ta daban domin ya taso ne a cikin dabbobi da aljanu tun yana jariri, bai taɓa ganin wani bil adama ba ballantana ya iya yaran su. Ana kiransa ne da sarkin sadaukai saboda tsananin jarumtakarsa ya wuce hankali. Ba zai taɓa fitowa daga dajin Baitul Shamshan ba face ya kammala karanta waɗansu da lazuman tsafi da ke jikin wani zoben sirri da ke hannunsa, wanda adadin sirrukan tsafin shine adadin dabbobin da ke cikin dajin. Game da amsar tambayar ki ta uku kuwa akan menene riba ta idan na taimaka miki wajen samun maganin lalurar ki shine sai domin na gano cewa ke ce kaɗai wacce za ta taimaka mini wajen biyan ta buƙatar. Kamar yadda kike ɗauke da lalurar tsagin jiki, ni ma ina da irin ta sak, amma a tsagin dama. Kuma na samu tawa lalurar ne a lokacin da nake fafata artabu da 'yan uwana a ƙoƙarinsu na raba ni da muhimman sirrukan tsafin mahaifinmu. Bisa wannan dalili ne yasa nake so mu haɗa ƙarfi da damtse domin mu sadu da sadauki Hubairu a lokacin da zai fito daga dajin Baitul Shamshan domin mu bayyana masa buƙatar mu ta zuwansa fadar sarkin bokaye. Ko da tsuntsun ya zo nan a zancensa sai kawai ya rikida ya zuwa wani zabgegen kyakkyawan saurayi. Baya sanye da riga ko wando face bantai na fatar damisa da ya rufe al'aurarsa zuwa ƙorinsa. Sada sarauniya Abidatul Auliya ta yi arba da saurayin, nan take ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi kuma tsikar jikinta ta tashi. Ba komai ne ya sanya sarauniya Abidatul Auliya ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi ba, sai domin tunda take a rayuwarta ba ta taɓa ganin wani ɗa namiji mai kurjini da kyandiri tamkar saurayin ba. Abin da ya sanya tsikar jikinta ta tashi ko shi ne, yayin da ta kalli saurayin sai ta ga ɓarin jikinsa na dama na zubar da wani ruwan mugunya na kuturta. Daga can sai saurayin ya sake rikida zuwa wannan kyakkyawan tsuntsu, ya buɗe baki a karo na uku ya ce, "Na barki lafiya ya sarauniyar kyawawa. Sai mun sake saduwa a ranar da jarumi Hubairu sarkin sadaukai zai kammala karanta da lazaman tsafin da ke jikin zoben sirri a dajin Baitul Shamshan." Ko daga faɗin hakan sai ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Nan take sarauniya Abidatul Auliya ta cika da matuƙar farin ciki marar misaltuwa. Ya zama cewa a kullum idan dare ya tsala sai ta zauna a wannan tabarma ta turakarta. Ko da wannan tsuntsu zai sake bayyana gare ta, wato Shubairu ɗan boka Mauzuwar. Wannan shine abin da ya faru da sarauniya Abidatul Auliya ta birnin Tehran da ke yammacin duniya. To masu sauraro, mu koma kan labarin su jarumi Huzumal. Kwatsam ba zato ba tsammani sai saurayi Huzumal da mahayan suka ji ƙarar alamun zarar sakatun wannan ƙofa daga ciki. Daga bisani sai ƙofar ta buɗe, sai ga wani irin haske da ƙamshi mai ban sha'awa ya ratso daga ciki. Cikin matuƙar farin ciki mara misaltuwa mayan ya kunna kai zuwa ciki. Saurayi Huzumal ya yi koyi da shi goye da yaro Humair a gadon bayansa. Suna kammala shiga sai ƙofar ta mayar da kanta ta rufe ruf. A daidai wannan lokaci ne Sarki Shazuwan, Wazirin Rufayan, Sarkin Bokaye da sauran tawagarsu suka bayyana a wajen bayan buɗewar ƙofa ta huɗu. Sada suka bayyana sai Sarkin Bokaye ya dubi Sarki Shazuwan cikin matuƙar taƙaice ce, "Ya shugabana, hakika mun yi babban rashi da har muka yi kuskure. Saurayi Huzumal suka ƙetare ƙofa ta biyar suka shiga zuwa gidan tsira. Bisa tsarin wannan gida babu wanda yake da ikon shiga cikin wannan gidan tsira matuƙar akwai wanda ya ƙetare ƙofa ta biyar har sai nan da kwanaki 3." Kurji wannan batu daga bakin Sarkin Bokaye da Ragas sai kowa ya cika da matuƙar takaici. Shi kuwa Sarki Shazuwan saboda matuƙar takaici bai san sa'ad da ya takarkare ya kurma wawan ihu ba, wanda ya firgita duk wata halitta da ke wajen har da boka da Rigas. Sai daga bisani ne ya turɓuna fuskarsa tamkar an aiko masa da wasiƙar mutuwa, ya dubi sarkin bokaye a lokacin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jawur tamkar garwashin wuta, cike da kakkausar murya ya ce, "Ya sarkin bokaye, ya kai sarkin bokaye, ina so ka yi maza ka gudanar da bincike ka gano mini shin menene abin da ke faruwa a birni na." Kurci wani umarni daga bakin Sarki Shazuwan sai idanun sarkin bokaye suka zazzaru. Ya dube sa cikin ladabi ya ce, "Ya shugabana, shin ka manta ne cewa a bisa ka'ida da dokar wannan gida sihiri baya tasiri? Idan kuwa har kana so na gudanar da bincike dole sai dai mu koma da baya. Sai dai ina da wata shawara, shawarar ko ita ce mu kasu gida biyu, kaso na farko su jira a nan zuwa nan da kwanaki 3 domin su samu damar shiga zuwa ƙofa ta biyar su cimma su saurayi Huzumal. Ni kuma da wasu za mu koma zuwa birninmu domin mu kai ɗauki. Jikina ya bani cewa tabbas bayan tafiyar wani mummunan al'amari ya faru. Sai dai ba zan iya sanin ko menene ba tunda ban da halin gudanar da bincike." Yayin da Sarki Shazuwan ya zo wannan shawara daga sarkin bokai sai ya shiru yana nazari, daga bisani kuma ya turɓuna fuska ya ce, "Ka kawo shawara mai kyau. Saboda haka ka tafi da sauran 'yan uwanka bokaye mutum 5 tare da Wazirin Rufiyan. Ni kuma da sarkin yaƙi za mu zauna nan mu jira cikar kwanaki 3 domin mu cimma su saurayi Huzumal." Kwarcin wannan umarni daga bakin Sarki Shazuwan sai sarkin bokaye ya juya da baya ya shige zuwa cikin wannan ƙofa ta huɗu da suka fito. Waziri tare da bokaye 5 suka mara masa baya, suka bar su Sarki Shazuwan a tsaitsaye, fuskokinsu cike da matuƙar damuwa. Wannan shine abin da ya faru da su Sarki Shazuwan da saurayi Huzumal a cikin gidan tsira. To masu sauraro, mu koma wani ɓangaren kuma. Daji ne ma'abocin kwarjini da ban tsoro. Ya tara bishiyoyi, duwatsu, ƙoramu haɗe da kwazazzabai gami da manyan tsaunuka. Komai rashin tsoron mutum idan ya ga yadda dajin ya kasance dole ya razana, domin da gani dole a samu miyagun dabbobi da aljanu a cikinsa. Tsananin shirin da ya wanzu a wajen ya ishe ya firgita mutum, sai dai abin da zai ba wa mai kallon mamaki shine duk yadda dajin ya tara waɗannan abubuwan ban tsoro, amma sai gashi wani bil'adama ya wanzu a cikinsa amma babu alamun tsoro ko razani a tare da shi. Kyakkyawan saurayi ne ɗan kimanin shekaru 15, yana sanye da bante iya gwiwarsa, babu riga a jikinsa. Hakan ne abin da ya bayyana surar jikinsa ta jarumtaka.
Jikinsa a murɗe yake tamkar na ƙarfe, yana da faffaɗan ƙirji tamkar duwatsu aka cuccusa masa a ciki. Gashin kansa baƙi ne siɗik mai ƙyalli ya zuba har kan fuskarsa da ƙirjinsa. Ƙafarsa ko takalmi babu, a hannunsa yana riƙe da wani dogon mashi mai kaifi tamkar takwabi. Kallo ɗaya za ka yi saurayin ka fahimci cewa yana da ƙarfi na Allah ya isa. Tafiya yake a dajin cikin ƙasaita yana mai ratsa duwatsu, ƙoramu da sarƙaƙƙiyar duhoyi, bishiyoyi tamkar yana cikin turakarsa. Yana cikin wannan tafiya ne ya jiyo alamun motsi a bayansa. Ko da ya waiga bayansa sai ya yi arba da wata zakanya da mijinta suna tsere cikin nishaɗi. Idan mijin ya ba wa macen tazara, sai macen ta zage damtse ta tsere masa. Tana mai masa gurnani da ke nuna cewa ta samu nasara. Sada saurayin ya ga abin da zakanya da mijinta ke yi, sai kalle su, ya yi murmushi har suka zo suka gifta ta gabansa suna matsanancin gudu. Suka yi nisa sosai har ya zama da ƙyar yake iya hango su. Sai kawai shi ma ya ta karkare ya falfala da azabibben gudu mai ban al'ajabi da ban mamaki, domin ƙorama, duwatsu da bishiyoyi ba sa tsaye da shi. Duk faɗin ƙorama tsallake ta yake yi. A wasu lokutan sai ka ga ya daka tsalle sama, yana mai riƙe rassan bishiyoyi tamkar wani ɗan biri. A wasu lokutan ma idan ya ga bishiya za ta yi masa waigi, sai ka ga ya sanya hannu ɗaya ya naushe ta, ta faɗi ƙasa, ya bi ta kanta ya wuce. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 15 ba sai gashi ya dira a can gaba ɗaya inda zakunan suke. Yayin da suka yi arba da saurayin sai suka ja suka tsaya cak. Aka yi kallon kallo. Sai daga bisani zakanyar da mijinta suka dako sufa zuwa kan saurayin. Yayin da suka haɗa girji da juna sai duka su biyun suka faɗi ƙasa tim. Amma saurayin ko da kafaɗarsa ba ta motsa ba, balantana ya yi gezau. Sai da aka yaka sau 10. Ko da zakunan suka ga cewa sun kasa samun nasara, sai kawai suka rusuna da kawunansu ƙasa suka durƙusa alamun da ke nuna cewa sun yi mubaya'a ga saurayin. Ba wani ne wannan saurayin ba face jarumi Hubairu, wato sarkin sadaukai. Yayin da Hubairu ya ga zakunan sun rusuna a gare shi, sai kawai ya juya ya ci gaba da tafiya a dajin, hannunsa riƙe da wannan mashi mai baki biyu. Wannan shine abin da ya faru da jarumi Hubairu na cikin dajin Baitul Shamshan. Al'amarin su saurayi Huzumal kuwa, sa'ad da suka samu nasarar shiga zuwa gidan tsira, sai suka kansu a cikin wani ƙasaitaccen gida da aka ƙawata sa da nau'ikan kayan ƙawa da alatun jin daɗin duniya. Gaba ɗaya ginin gidan an yi sa ne da zallar duwatsun zubar jadu, yana sheƙi da walwali. Ko'ina an ƙawata shi da furanni da furanni da shuke-shuke gwanin ban sha'awa. Gidan yana ɗauke da manyan falo guda 40, kowanne ɗauke da kayan alatun jin daɗin duniya da ya bambanta da ɗayan. Hakika babu wani basarake ko attajiri da zai tsinci kansa a cikin gidan face ya raina kansa, ya tabbatar da cewa ya shiga cikin matuƙar aljannar duniya. Bayan su saurayi Huzumal sun sauka a cikin wata ƙasaitacciyar turaka, sai kowa ya shiga kimtsa cikinsa. Bayan an kammala an samu nutsuwa ne, sai Huzumal ya yi gyaran murya sannan ya kawo gurin numfashi ya ajiye, ya dubi mahayin ya ce, "Ya kai wannan jarumin ma'abocin ƙarfin damtse, lokaci yayi da ya kamata ka bani amsar tambayoyin da na yi maka a baya." Ko da jin wannan batu sai mahayin ya ɗora hannunsa a kansa ya cire rawanin fuskarsa. Fuskarsa ta bayyana a fili ƙarara. Sada saurayi Huzumal ya yi arba da fuskar mayin sai cika da matuƙar al'ajabi da mamaki. Ba komai ne ya ba sa mamaki ba, sai bisa ganin cewa mayan ya kasance tsalleliyar kyakkyawar budurwa. A iya tsawon rayuwarsa bai taɓa ganin mace mai kyan diri tamkar mayin ba. A karon farko Huzumal ya ji soyayyar ya mace ta shiga zuciyarsa. Kyakkyawar budurwar ta jefi Huzumal da wani irin ƙayataccen murmushi mai ɗauke da alamar tambaya. Sannan ta buɗe baki cikin zazzakar murya mai daɗi tamkar sarewa ta ce, "Ya kai Huzumal, a yanzu na bayyana maka wace ce ni, yanzu kuma zan sanar da kai dalilin da ya sanya na taimaka maka wajen ceton rayuwar yaro Humair. Da farko dai sunana Husnaila bintu Ishwar. Mahaifina ƙasar gumin matsafi ne kuma ƙasaitaccen sarki da ya shuhura a yankin ƙasashen yammacin tsakiya. Dalilin rabuwata da mahaifina da ƙasarmu kuwa shine.
Ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.